Tambayoyi, amsoshin da zai bayar daga bakinsa. Shirin nan mai suna Daga Kannywood, shirin DZ Hausa TV su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shahararren shiri mai farin jini. To babban bako, za ka gaya masu kallon ka sunanka, bacin ka faɗi sunanka, sannan ka gaya masu kallon ka takaitaccen tarihin rayuwarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko sunana Nura Uba Sa'id, wanda aka fi sani da Nuran Simu Ƙwallon Farko.
To kana so ka gaya masu kallon ka cewa Nuran Simu Kullum Farko yau DZ Hausa TV da su ake, da kai ake interview kenan.
Eh, yau da ni ake interview, gashi Allah ya kawo ni.
Gaskiya ne, ana ta sa lokaci, ana ta sa lokaci, sai yau da abubuwan ne dama da yawa.
Wallahi Allah.
Yanzu masu kallon ka za su so ka gaya musu takaitaccen tarihin rayuwarka.
To ni dai an haife ni a Kano. Ɗan haife ni a Kano, na yi firamare ɗita a Kano, na yi sakandare ɗina duk a Kano.
To kana so ka ce daga sakandare baka dora ba kenan?
Eh, gaskiya daga sakandare ban ɗora ba.
Kawai sai ka yanke shawara bari in to wannan masana'anta ta Kannywood domin in digiri digirgir a nan kenan.
Gaskiya ne.
To yanzu misali, wanne sha'awa ce ko kuma wanne abu ne yasa ka shiga wannan masana'anta ta Kannywood?
Gaskiya abin da ya ban sha'awa, ni dai ina yawan kallon fina-finai haka, suna burge ni. In naga an yi abu a nan sai in dinga nima da sun samu ni ina so in kwatanta kamar haka. To tun abin da yana wannan kuma na ga ya shiga zuciya na sosai, hakan ne yasa na ce to bari ni ma in gwada in ga ko zan iya, kuma Allah ya sa gashi mun soma.
A lokacin da ka fara harkar fim, wani tsokaci ka samu a gidanku? Shin sun yadda, sun amince, sun barka ka fara, ko a'a ka samu wasu 'yan matsaloli kafin ka fara?
Gaskiya ban samu matsala ko ɗaya ba. Ban samu matsala ba, don lokacin da na ce zan soma, na sanar musu na ce zan soma, ba dai wanda ya ce mun kakka yi ko me, kawai dai an ce mun Allah ya taimaka.
A abokanka fa ko a 'yan unguwa ba wata tsangwama ko wata harara ko wani tsokaci da ka samu a cikinsu?
Gaskiya babu.
To yanzu misali Nura, a wanne fim ne ka yi wanda ka ji daɗin aikin 100%, sannan ka gaya masu kallon ka adadin fina-finanka da kai kimanin guda 10?
Gaskiya fina-finai na ba su kai 10 ba. Akwai Mukullin Farko, akwai Dogon Kallo, akwai Umarnin Uwa, sai kuma wani season da muke yi yanzu mai suna Saƙon So.
Saƙon So, kai ne jarumi na cikin series ɗin da ake gabatarwa mai suna Saƙon So. To shin wai kai ɗan soyayya ne ko a'a labarin ne zo a haka ka dage kake gabatar da acting ɗinka filla-filla, kake ta zabga kalaman soyayya?
So muna ɗan yi dai, amma gaskiya ba sosai ba. Kawai dai abin da ake gani muna yi gaskiya acting ne, ba mu ake a rubuce a ce mu yi kuma sai mu yi.
Kana so ka gaya masu kallon ka cewa kai baka soyayya kenan?
Ina ɗan taɓa kaɗan kaɗan amma.
Wace ce budurwar taka? Kowane sirrin zuciyarka ne.
Gaskiya wannan ba na faɗan sunanta.
Saboda me?
Kawai.
Kana so ka gaya masu kallon ka cewa sunanta mai tsada ne kenan?
Gaskiya sunanta mai tsada ne, ba na faɗi kowa ya ci.
To yanzu misali, a cikin fina-finan da kai kafa, wani fim ne ka ji kana ƙaunar fim ɗin, fim ɗin ya shiga ranka sosai?
Saƙon So.
Shine best fim ɗinka kenan?
Gaskiya dai shi ne. Amma fim ɗin da na soma, Mukullin Farko.
Eh, shine Mukullin Farko.
Shi ne na farko, amma kuma gaskiya dai na fi son Saƙon So a yanzu. Shi ma dai ina son shi, amma dai gaskiya na fi son Saƙon So.
Wa ya ba da umarni na wannan fim ɗin mai suna Saƙon So?
Nura Mustapha Waye.
Producing fa?
Rabi'u Zakin.
Wanne sin aka yi wanda ka sha wahalarsa kafin ka gabatar da aikinsa a cikin wannan shahararren series mai suna Saƙon So?
Gaskiya wanda na sha wahala sosai, akwai inda lokacin da nake zuwa ƙofar gidan wata budurwa ta da nake son ta. To da ta fito dai take mun wulaƙanci, take da ruwa a botiki a gunta. Ta ɗauko shi ta zo ta kwara min ta jiƙa ni. Kuma lokacin ana sanyi sosai. Gaskiya wannan ne ya ban wahala sosai a cikin.
Ka ce lokacin da gaskiya baka saki jikin ka ba saboda ga sanyi ana gashin an jiƙa riga kuma zaka ji fa sanyin nan.
Lokacin sanyi sosai ma.
To a yanayin abinci, wannan abinci kai ka fi so ka ci kai karan kanka? Ka san kowa akwai yanayin abincin da ya fi so ya ci, wani taliya, wani shinkafa, wani tuwo. To kai wannan abinci ka fi so ka ci?
Wake da shinkafa.
A sutura fa, wace sutura ka fi so ka sa?
Gaskiya na fi son ƙananan kaya.
Ai masu kallaka ma suna gani ce eh wannan ai babban yaro ne kuma babban ɗa ne.
Gaskiya na fi son ƙananan kaya.
To yanzu misali, wanne saƙo za ka tura ga masoyanka Nijar, Kamaru, Ethiopia, Ghana, London, Duk duniya da ƙasa tamu Najeriya.
To, saƙon gaskiya dai saƙon gaisuwa zan tura. Muna godiya, muna godiya, muna godiya bisa kallon mu da kuke yi. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya bar zumunci, Allah ya ban mu tare.
Waye ubangidanka a wannan masana'anta ta Kannywood? Wa ya fara tsura maka kyamara? Wa ya ja hannunka ya ce zo a yi harkar tafiyar nan tare da kai?
Ɗan katse wannan.
Wane ne? Su wane ne kuma?
Gaskiya suna da yawa. Iyayen gidana gaskiya suna da yawa. In na so ma jero su sai mu kwana mu yi na faɗan sunansu. Gaskiya suna da yawa.
Gaskiya ne. To, yan waƙoƙin nan da ake na zamani, saurayi da budurwa, ta ce "I love you", ya ce "I miss you", ana rawa, ana wacece wane ne, ana ta raye-raye, kai ma ka fara ko kana yi ma?
Gaskiya na ɗan soma amma ba su da yawa. Ina ga za su kai biyu ko uku.
Waƙoƙin da kai? To, yanzu misali aka ce harkar fim, yan iska ne a cikinta, watsatsu ne a cikinta, duk wani salon iskancin a ɗauko sai a ce 'yar fim ce ko ɗan fim. Shin wannan maganar da masu kallo suke faɗa gaske ne ko a'a shaci faɗi ne na mutane wanda suke a bayan fage suke wannan sharri tare da ƙazafi?
So gaskiya in na ce maka babu, na ma ƙarya. Kuma idan na ce maka akwai, na ma ƙarya. Amma ni dai a sanin kaina dai gaskiya ban san su ba. In ma akwai su, ban dai ce babu ba, amma in dai akwai su, to gaskiya ni dai ban san su ba. Kuma ka san daman ko menene akwai na gari, akwai inda ba na gari ba. A ko menene ana samun irin wayannan. So ban ce babu ba, ban kuma ce akwai ba gaskiya.
To wai shin da gaske ne ko shi ma dai shaci faɗin ne? An ce harkar fim hasada a cikinta da baƙin ciki da ƙyashi da mugunta, da zarar wani yayi wani abu wani ya dinga jin haushi. Shin gaske ne suna da baƙin ciki, suna da hasada, suna da mugunta, ko a'a ba wannan zancen, kawai yan fim tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya ake, kamar tamkar uwa uba ake, uwa ɗaya uba ɗaya ake, ko a'a da gaske ne haka abin yake?
Gaskiya akwai su. Akwai wasu daga cikinsu. Ka san wasu Allah ya suka ga Allah ya so ma ɗaga wani haka, to sai hassada ko ƙyashi ko mugunta dai sai su shigo. Gaskiya dai akwai wa'annan, ba zan ce babu ba, akwai su, amma dai ba su da yawa. Ɗaiɗaiku ne, amma gaskiya dai akwai su. Ita dai harkar fim harka ce wacce idan mutum yana yi, inda ya tsarkake zuciyar shi ya soma yin ta, kuma yana yi tsakani da Allah, kuma ba shi da wani tunani akan abin da yake yana yi ne kawai tsakanin shi da Allah, to harka ce wacce Allah ya taimake ka za ka yi arziki a ciki, za ka samu alheri, za ka samu dukkan abubuwan da wasu suke yi su kai ma za ka samu, amma sai ka tsarkake zuciyarka. Idan baka tsarkake zuciyarka ba, gaskiya abin da kake so ka samu ba za ka same shi ba. Ita harkar fim ɗin nan da ake yi, idan mutum yana so ya ɗaukaka, gaskiya sai ya cire hassada, sai ya cire ƙyashi, sai ya cire baƙin ciki. To idan haka cire wa'annan abubuwan, sai ka ga Allah ya taimake ka. 'Yan motar nan da ake hawa, kai ma ka zo ka samu kana hawa. Ɗan gidan nan da ake samu, kaga kai ma Allah ya rufa maka asiri ka samu, ka yi shigarka mai kyau, ka ci mai kyau, ka kwanta a mai kyau. Amma gaskiya sai mutum ya cire hassada da baƙin ciki da ƙyashi. Sunana Nuransi Mukullin Farko ko kuma Nuransi Saƙon So. Ku ci gaba da kallon Diesel Hausa TV, ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Kada ku manta, Diesel Hausa TV, ku yi mana subscribing sannan ku danna ƙararrawa.
To yanzu misali, baka da wani saƙo da zaka tura ga masoyanka? Baka da wani wanda zaka gaisar?
To gaskiya ni duk masoyana ina gaishe da su, ina musu fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ban mu tare, Allah ya ban mu tare, Allah ya ban mu tare. Na gode, na gode, na gode, na gode, na godiya masoya maza da mata.
Wato ainihin ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa wa ingantacciyar tashar ku mai farin jini, DZ Hausa TV. DZ Hausa TV tana sanya muku abubuwan nishaɗi kama daga tattaunawa da jarumai, sanya muku waƙoƙin Hausa da fina-finai da kuma series-series wato masu dogon zango da comedians wanda aka daɗe ana jira sababbin fitowa. DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV akwai inganta.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mai gabatar muku ƙayatacciyar tasha mai suna Jafar Zaria TV. Akwai su da ingantattun shirye-shirye wanda za su fara gabatar muku da su da izinin Allah a wannan Larabar da za ta zo mai zuwa. Za a fara saka muku ƙayataccen shiri mai dogon zango kenan, mai auren ƙuruciya. Sa wannan aure na ƙuruciya, za ku ga yadda aka yi dabdala, yadda wani ya zuba wata ƙauna, amma daga ƙarshe ina ta je ta auri wanda ba sai na gaya muku ba. Za ku ga me ya kasance da ita, shi ko me ya kasance da shi, ya kuma suka kasance rayuwar tasu. Da haka ku kalli Auren Ƙuruciya, ku ga yadda aka yi dabdala, yadda aka yi tafiye-tafiye. Ba fa har iya wannan jihar aka tsaya ba, an yi tafiye-tafiye a ko'ina, tun daga nan nan wannan jiha tamu ta Zaria har kama daga wasu garuruwan daban-daban, an je ana gabatar da wannan shiri na Auren Ƙuruciya. Da haka ku kasance da wannan tasha ta mai suna Jafar Zaria TV, ku kasance da mu. Bayan wannan Auren Ƙuruciya, shirin mai dogon zango, akwai fa wasu ƙayatattun shirye-shirye da waƙoƙi masu daɗi da daɗaɗa na Ahmad Safwan, shi za ku ci gaba shi ma da gani. Da yanzu ni ma na shiga na kalli zuwa zan kirawo ne ya kama mu ma ina da babban waya yanzu, ni wa zan kirawo ne kuma?
Sun fara Auren Ƙuruciya.
La eh.
Jafar Zaria TV.
To da namu subscribe.
Na danna. Sun fara saki. Kuma na gaya ma manyan jarumai aka sa.
La kaga hoto, kaga hoto.
Raɗau, murya raɗau.
Ah, to yanzu abin da za a yi, za ka bani aran taka yau Laraba ko yau dama suka fara saka shi. To wani satin ka taimaka min kafin a kawo min babban waya, ni ma na shiga na ga wannan shiri na biyu, tunda wannan satin Laraban nan aka fara jefa shi. To kaga yanzu
A ina zan ara ma? In hana ido na na kalla? Ai ni ma ni To ka san ya ce za a yi dabara, sai dai mu kalla mu bi, ka biyo ni in kana so, kuma sai ma ka biya ni.
Haka za ka yi mun?
To a tun inda na je na yi subscribe, na biya da data.
Kai, amma Jafar Zaria TV sun yi ƙoƙari.
A sun yi ƙoƙari. Kai kana sun sa manyan jarumai.
Bashaka la ila la wayo, kaga sun tsaya kuma inda ma nake so. Kai lalle za a ji hankali. Mu je yanzu na ga wanda ka ɗauko.